الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwana matasa da kuma manyan limamanmu da kuma babban shehinmu wanda zai gabatar mana da lacca yau mai taken ɗan uwana matashi. Wannan lacca ita ce karo na goma sha na? Karo na shida, afuwan, karo na shida wanda Azman Foundation suka ɗauki Azaman, afuwan, Azaman Foundation suka ɗauki nauyin shirya ta a koda yaushe, ba don kuma ba don a gudu tare a tsira tare. Kuma babban shehin namu sananne ne, shine a Sheikh Ustaz Akaramakallah Alaramma Malam Bukhari Sunusi Ahmad. Sannan kuma shine babban limamin masallacin Juma'a wanda yake 'Yan Awaki Police Station. Police Barrack ne? To, Police Barrack. To, saboda haka yau idan mutum lissafinsa bai kari ba, yau muna 24 ga Rabiu Thani, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 11, 2022. Muna fata wannan lacca duk abin da za a gaya mana, Allah ya ba mu ikon sauraro na fahimta, kuma Allah ya agaza mana ya taimake mu mu yi aiki da abin da za a gaya mana. Domin shi matashi kullum duk wanda ya karanta rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga waɗanda suka yi gwagwarmaya addini har ya zo gare mu, to matasa ne. Idan ka ɗauki yanzu nan, ina jin ba za a rasa Anas ba, ba za a rasa Umar ba, ba za a rasa Abubakar ba, ba za a rasa Abadila ba da yawa. To kai me ka yi? Me ka yi? Ka tuna, ka ji hadisai da yawa, ka ji tarihi da yawa, to kai me ka yi? To shi yasa mala aka shirya wannan lacca don a zaburar da mu cewar dalilin da yasa aka sa maka suna Anas, aka sa ma suna Abdullahi, aka sa ma suna Bukhari, ka ji tarihin Imamul Bukhari, ka ji tarihin Abdullahi bin Umar, ka ji yadda yake tsananin riƙo da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai dan Allah a kasuwancinka me kai? A neman aurenka ya kai? Irin yadda suka yi suka yi, ko kuma a'a naka na zamani kai, kuma ka ce addinin ku ɗaya? Kuma yanzu aka ba ka ce Allah ka haɗa mu da Annabi Muhammadu, sai ka ji kowa ya ce wai amin. A kai ma amin ɗin ka ce? To ai sai ka yi. To da haka mu tsaya mu saurari malam, sauraro na fahimta. Wannan abu ne gara ɓasa ce Allah ya kawo mana. Muna fata Allah ya daidaita harshensa ya gaya mana gaskiya, mu kuma mu ɗauki gaskiya mu aiki da gaskiya. Allah ya saka masa da aljanna firdausi. Akramaka Allah, falyatafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwana musulmi matasa da suka tattaru a wannan masallaci mai albarka, masallaci Ihya'us Sunna da yake wannan unguwa mai albarka, unguwar Ƙofar Nasarawa cikin birnin Kano, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai bayani ya gabatar, a wannan lacca ta ɗan uwana matashi, lacca ce wacce cibiyarmu ta Azzaman Foundation for Islamic Affairs and Human Development take ɗaukar nauyin shiryawa. Mun yi ta ɗaya, an yi ta biyu, kuma yanzu Allah Ta'ala ya ba mu damar zami wato daga wannan sai ta ƙarshe, insha Allahu Rabbi. Wannan shine zamanmu na shida. Muna sa rai za mu zama na bakwai insha Allah, sanarwa ta zo, wanda daga shi mun gama series ɗin da muke na ɗan uwana matashi, za mu shiga sabon series. Ka kuma ta da zaman, ai yanzu zamanin series ne ko? Yawwa, ai maka wancan series ɗin ba sai na kama suna ba, kuma baka gama shi ba an shiga wani sabon series ɗin. So mu ma insha Allahu Rabbi wannan series ɗin na ɗan uwana matashi za mu karkare shi a zama na bakwai, daga nan za mu sake sabon series. Allah Ubangiji maɗauki sarki ya datar da mu. Abu na biyu, mai gabatarwa ya gabatar da Sheikh Alaramma. A ni ɗalibi ne gaskiya. Akwai malamai na muna tare da su, kuma alhamdulillah suna nan suna bibiyar duk wasu abubuwa da muke gabatarwa na karantarwa da ilmantarwa da kuma duk wasu activities da muke yi, kuma muna samun fashin baki da sharhi da ma kuskurantarwa da gyarawa cikin ayyukan da muke gabatarwa. So mu ɗalibai ne, Allah ya ƙara mana ilimi cikin abin da muke nema. Abu na gaba shine wannan cibiya ta mu ta Azzaman Foundation. Duk wayanda suke tare da ni a Facebook kwanaki sun ga nayi bayanin cibiyar, nayi sharhi akai, wanda insha Allahu Rabbi lokaci zai zo nan gaba kaɗan za mu yi babban taro wanda za mu yi launching ɗin cibiyar. Amma dai a dunkule, domin ganin ayyukan da muke yi, da yake ba kaɗai iya wa'innan muke ba, muna da nau'ikan ayyuka sun kai guda 20 ko sama da haka. So domin samun ire-iren wa'innan ayyuka namu, za ka iya yin searching a shafinmu na Facebook da sunan Azzaman Foundation. Za ka ga akwai account, sannan akwai page, sai ka bibiya. Sannan akwai nambar mu ta WhatsApp wanda a nan duk muke sa abubuwanmu. Ka yi bayani ta wannan nambar ko ka tuntuɓi wannan nambar, insha Allah za a sanya ka cikin group da muke da shi. Ita ce 091 33 66 87 29, 091 33 66 87 29, nambar mu ta WhatsApp kenan. A Twitter, Azzaman Foundation; a Instagram, Azzaman Foundation; a Telegram, Azzaman Foundation; a TikTok ma, Azzaman Foundation. A har TikTok ɗin ma mun danna. Sannan muna da shafinmu na wato a TV, na Channel TV a YouTube, wanda in kai searching da Azzaman TV za ka ga ayyukan da muke yi da laccoci da duk kuɗubobi da tafsirai da komai ma, insha Allah za a gani a can. A wannan kenan. Ko kuma mutum zai iya bi na a shafi na kai tsaye, wato Bukhari Alhawari a shafin Facebook kenan. ‘Yan uwana matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya shirya mana ku, Allah ya sanya haske a zukatanku, Allah ya sa iyayenmu da suka haife mu su yi alfahari da mu, Allah ya sa mu zama sanyin zukatansu da zuciyoyinsu. Wannan lacca, ɗan uwana matashi, lacca ce wacce nake yi da ƙarƙashinta nake so na isar da saƙon da ke ƙasan zuciyata. Kasancewar na taso a ghetto area, an san ghetto area ko? Yawwa, saboda haka na taso a ghetto area, saboda haka na yi gwagwarmaya, na san da yadda rayuwa take a cikin abin da Allah ya sanar da ni. Kuma na tashi na ga 'yan uwa na matasa wa'inda da su muka taso, amma kuma sanadiyar wasu lissafe-lissafe na rayuwa sai ya zamto ga shi dai Tare ake, unguwa ɗaya, guri ɗaya, mahalli ɗaya. To amma kuma tun kafin a jima sai ka cewa tafiyar da makomar ba ta yi yadda ake so ba. Wannan ta sanya muka fara yin tunani akan cewa ya za a yi mu isar da wani saƙo na musamman wanda zai zaburar da matasa akan su yi abin da zai amfani rayuwarsu. Na sani kun sani cewa wannan zamani namu da muke ciki, 21st century, zamani ne na kasala. Wannan zamani ne na kasala. Ƙur'ani an yi maka application, ina fatan mun gane. Harkar wato littafi an yi maka PDF, haka ne? So duk zaka tarar da cewa abubuwan da a da mutane suke motsawa da jikinsu su yi, to yanzu an samar da tsarin da kana kwance ma kasuwa ba sai ka je ba, za ka yi oda daga ko ina kake a kawo maka abu har cikin ɗakinka. Wannan ta sanya sai mutane suka zama kasalallu. To a wannan zamani mutane suna buƙatar me? A yi musu wata allura da za ta zaburar da su su yi amfani kuma su amfani rayuwarsu. A da mutane suna yawan tafiya a ƙafa, babu wanda ya buƙaci injin motsa jiki a cikin gidansa. Amma yanzu ka ƙi tafiyar ƙafa ta awa 1, kuma ka je ka so injin sama da 200,000, kana ta gudu a cikin ɗakinka da shi, kuma ka yi sama da awa 1. Me aka kenan? Kaga kenan da a ce kana tafiya a ƙafarka ba za ka buƙaci me ba, ba za ka buƙaci wannan injin ba. To wannan zamani ne na kasala. A wayannan jerin laccoci namu, alhamdulillah, wani na ga cikin ni'imar Allah ga bayinsa, mun ga ci gaba sosai. Matasa da yawa sun turo da saƙon fatan alkhairi, kuma da yawa akwai inda kai tsaye ma suke neman mu akan sun ji daɗi da yanayin rayuwarsu da ta canja. Mafi ban sha'awa da mafi ban alkhairi da wannan lacca ta haifar mana a Zaman Foundation shine labarin da wani ɗan uwa ya bani, wanda ya dakta ne, wanda yake ce mini akwai wani wanda suke tare da shi, bana so in ba da address ɗin da yawa, yana so in faɗi dai abin da shi wannan laccoci suka haifar, wanda kasancewar yadda Allah ya yi shi da tawaya a halittarsa, to sai yake tunanin kamar ba wani amfani da zai yi a rayuwarsa. Ga 'yan uwansa nan da cikakkiyar halitta, su suna motsi, suna kai kawo, amma shi yana da tawaya, sai yake tunanin kamar tasa ta ƙare. Har ma ya fara yin shiɗan ya fara sa masa tunani yadda zai suicide, ya kashe kansa. So Allah maɗaukakin sarki, mun gode maka. Aka sako wannan series ɗin na lacca, shi mutumin ya ji laccar, sai ya tura wa wannan matashi wannan laccocin gabaki ɗaya. Sai yake cewa kamar yanzu ya ji an busa masa rai. Ya saurari wannan laccoci. A yanzu batun da ake yi shine ya fahimci cewa ba na ƙasashe sai ƙasashe. Ya fahimci cewa nakasa ba wai a halitta take ba, nakasa tana cikin zuciya. Duk wanda a zuciyarsa yake nakasashe, to ko da gaban jikinsa suna da lafiya, har yanzu sunansa me? Nakasashe. Amma nakasa tana cikin zuciya, wanda a yanzu ya tasamma wani al'amari muhimmi kuma ana ganin nasara a cikinsa. Wannan misali ne cikin wato gomman misali da suka faru. A yau ɗora zami cikin abin da muka gabatar. Wannan littafin da yake hannuna, sunan littafin nan Tunaninka Kamanninka, Makomarka a Hannunka. Kun ji sunan littafin? Tunaninka Kamanninka, Makomarka. Wanda ya wallafa wannan littafi shine Bashir Usman Tofa, marigayi. Allah Ubangiji Madauki Sarki ya masa rahama. Na yi recommending ɗin wannan littafin, matasa su siye shi su karanta shi, akwai alkhairai mai yawa a cikinsa. Bara in ba ku wani labari a cikin littafin wanda da shi za mu fara. Wani malami ne ya ɗauko ƙwaryar gilas, tukunyar gilas kenan, sai ya ɗauki duwatsu sai ya zuba a cikin tukunyar gilas ɗin. Sai da tukunyar gilas ɗin ta cika, sai ya tambayi ɗalibansa, "Shin tukunyar gilashin nan ta cika?" Sai ɗalibansa suka ce, "Eh, ta cika." Sai malamin sai ya ebo tsakuyoyi wayanda suke ‘yan ƙananu, sai ya zuba a cikin tukunyar gilas ɗin. To inda duwatsun ba su cinye ba, sai su wa'innan tsakuyoyi sai suka burin suka mi suka ciccike. Sai ya ƙara tambayar ɗalibansa, "Shin tukunyar nan ta cika?" Sai suka ce, "Malam, ba mu sani ba." Ina fatan mun gane. Saboda a ɗazu sun ce ta cika, kuma sun ga an zuba mi An zuba wani abu. A tambaya ta biyu sai suka ce, "Malam, ba mu sani ba." Sai ya ɗebo yashi, sai ya ƙara zubawa a cikin wannan tukunya. Inda tsakoyin nan suka bar gap haka, ɗan gurbi, sai wannan yashin ya shiga ciki ya mai ya mammakale. Ina fatan mun gane. Sai ya ƙara tambaye ɗalibansa, "Shin tukunya ta cika?" Sai ɗalibai suka yi shiru. Ina fatan mun gane. Saboda yanzu ba su san kuma me zai biyo baya ba. Sai ya ce, "To, a kawo ruwa." Ina fatan mun gane. Ana kawo ruwa, sai aka dinga zuba ruwa, aka ga ruwa yana shigewa cikin tukunya. Sai ya ƙara tambayar ɗalibansa, "Shin tukunya ta cika?" Sai suka ce, "Wallahi malam, ba mu sani ba." To sai da tukunya ta cika da ruwa, sai malamin sai yake tambayar ‘yan uwansa wanda yake karantawa ɗalibansa, ya ce, "Me kuka fahimta a cikin wannan al'amari da aka yi yanzu?" Sai suka yi shiru, ba su ce komai ba. Can sai wani haziki daga cikin ɗaliban sai yake cewa abin da ya fahimta abin da ya faru yanzu shine, duk yadda kake da ƙarancin lokaci a rayuwarka, to za ka iya tuttusa wasu abubuwa muhimmai ka cin musu. Ina fata kun gane. Wato duk yadda kake da ƙarancin lokaci a rayuwarka, za ka iya me? Tuttusa wasu abubuwa su ma muhimmai ka me? Ka cin musu. Gashi dai an tusa duwatsu, an tusa tsakunkuna, an tusa yashi, kuma an zuba ruwa, kuma da tukunyar ta me? Ta ɗauke kenan. To shine yanzu sai a baka practical misali. Shine mutumin da ya zo daga nan zaka je SAS karatu, zaka je makarantar SAS, kana da minti 15, shine lokacin da zai ɗauke ka misali daga gidanku zuwa me? SAS. Yanzu kenan asalin lokaci minti 15 na ina ne kenan? Na zuwa SAS ne. To amma a cikin wannan minti 15 ɗin, bayan tafiya zaka iya tusa wani abu ko ba zaka iya ba? Zaka iya tusa. Zaka iya tusa salati, zai shiga ko ba zai shiga ba? Eh, zaka iya tusa tilawa ko ba ka? Zaka tusa. Zaka iya tusa zikiri ko ba zaka tusa ba? Zaka iya tusa. Zaka iya tusa kaga wani abu na cutarwa a hanya ka ɗauke shi ko ba zaka tusa ba? Amma fa duk wannan tushe-tushe da kai, baka fasa me tafiyar ba, kuma baka koma baya ba, kuma dai lokacin ne minti 15. Ina fatan mun gane. Amma a maimakon abu ɗaya, kayi abu nawa? Kayi abu biyar, kayi abu 10. Wannan yana cikin kimiyyar kula da lokaci. Ina fatan mun gane. To wannan yana da faɗi. Wani za ga ya je gidan mai zai sha mai, yana da minti 5 ko awa 1 layi ya zo kansa. A wannan layin ba tsaya za ka yi kana ta tunanin Halimatu ba. Ina fatan mun gane. Ba kai ba Halimatu ko? Ina fatan mun gane. Sai ka fara yin me? Zikiri, istighfari. Awa 1 na jira, amma ka yi zikiri mai yawa, ka yi salati mai yawa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To da yawa waɗanda suka yi nasarori a rayuwarsu haka suke yi. Sai ɗalibi ya je jami'a karanta engineering, amma a cikin shekara 4 da zai engineering ya samu wani sahihin ustazu wanda iya Ƙur'ani, a shekara 4 ya haddace Ƙur'ani. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Ka je za ka karanci medicine shekara 5, a wannan shekara 5 ɗin za ka iya samun wani ƙwararren malamin soro a unguwar da kake almajirci na karatun jami'a, ya fara koya maka littafan fiƙihu. Kafin ka gama medicine sai ga ka iya littafan fiƙihu guda biyar ko shida. Ana yi ko ba a yi? Wannan shine sirrin tushe-tushe. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu iya tushe-tushe. Sai kun ga wannan fassara ta yi ko ba ta yi ba? To sai malamin ya ce, "To mu ba za ka ji fassarar mu ta manya, fassarar ka daidai ce, amma taka ta ɗalibai ce. Mu ulama manya ba za ka ji fassarar mu." Sai malam ya ce masa, "Ni fassara ta, abin da nake nufi da wannan tushe-tushen da na shi ne, idan a farkon rayuwarka baka shigar da muhimman tubalan rayuwarka da farko ba, to a nan gaba ba za ka iya shigar da su ba." An gane karatun? Wato a farkon rayuwarka, lokacin da kake ɗanyantaka, kake matashi, to akwai wasu tubalai, wato wasu bulo-bulo da ya kamata a ce ka shigar da su, ka kafa da su. To duk abin da zai zo a baya sai ya zo ya tarar da wa'annan abubuwan suna nan. Bara mu ba da misali a nan. Shine wancan da aka yi maganar tukunya. To ka ɗauki tuwannan tukunyar gilas ɗin a mazaunin ita ce rayuwarka ga baki ɗaya. Ka ji tafsiri na ɗaya, na ɗaya kenan. Sannan wannan dutse da aka saka a cikin wannan tukunya, ka ɗauke shi a mazaunin shine addininka. Ina fatan mun gane. Yanzu kaga Tukunyar gilas ita ce me? Rayuwarka. To ginshiƙi na farko a mazauninka na matashi da zaka ɗaure rayuwarka da shi shine me? Addininka. Ina fatan mun gane. Domin addininka shi yake bin ka lokacin da ka girma. Ina fatan mun gane. Ga dai gwani kusa da ni, kowa ya san wannan aya ce mabayyaniya. Ina fatan mun gane. Duk wanda kaga Allah ya masa wannan tsawon shekaru yana cikin hidimar Alƙur'ani, kai ka san lokacin da yake matashi, ai ma ka san ina yake. Ina fatan mun gane. To saboda haka sai ya ce to wannan na ɗaya kenan. Sai kuma ka ɗauki cewa wannan yashi da aka zuzzuba a cikin wannan kwalba, to shine neman iliminka, addininka. Shi sai kuma mai biye masa shine mai neman iliminka. Sai kuma ka ɗauki wato a iliminka, ka ɗauke shi a mazaunin kai wannan tsakoyin kai da aka zuba. Bayan wannan addini, ilimi, to abin da zai biyo masa a lissafi shine iyali. Ina fatan mun gane. So duk matashin da bai da aure ya ce astaghfirullah. Ina fatan mun gane. Kaga wannan karatun babu kai za a tsallake ka. Ina fatan mun gane. Wato bayan addini da neman ilimi, to abin da yake kan gaba akan matashi shine me? Shine me? Ya kuke ƙasa ƙasa ne? To shine zamto aure kenan, iyalinka kenan. Ina fatan mun gane. To saboda haka wannan kenan. Kaga wannan yana nuna maka cewa idan mutum ba shi da ilimi akan zamantakewar aure, to za a iya jinkirta yi masa aure. A ce ka cika komai amma baka san me aure a ilmance ba. Don haka an baka wata 6 ko wata 3 ka je ka koyo me aure a me shi kenan. Ina fatan mun gane. To saboda haka wannan kenan. Sai ya ce sai kuma misali ka ɗauki wannan ruwan da aka zuba shine rayuwarka, shine wato sana'arka. Wannan ruwan da aka zuba a cikin kwalban nan ka ɗauke shi a mazaunin shine me? Sana'arka. Sana'a ruwa ce da rayuwa take sha. Ina fatan mun gane. Duk wanda ba shi da sana'a a cikin rayuwarsa bai da ruwan da me zai sha. Saboda haka sai busasshen baki, sai ciki mai yunwa, sai kuma fasasshen wando. Ina fatan mun gane. Ana cewa ɗan zaman banza yana kashe wando. To idan zaman banzan yayi nisa, wanda zai fashe, ka rasa me zaka fasa sai dai fatarka. Ina fatan mun gane. To wannan dandan ɗin da kwalbar ta yi, ma'ana ko ina ya me ya cika kenan, wannan shi ake kira as-sa'ada, farin ciki da daidaitacciyar rayuwa kenan. To wannan shine wato mabuɗin kunne a cikin wannan lacca, wanda wannan labari ya zo cikin wannan littafi na Tunaninka Kamanninka. A gaba ta ɗaya kenan. Gaba ta biyu a cikin wannan magana da zamu shine the little you add theory. The little you add theory, wato nazariyar ƙananan abubuwa. Ƙananan abubuwa a idon ɗabi'a, ma'ana in ce a idon ɗabi'a, naturally, in nature, to ita ɗabi'a a gurinta babu wani abu babba, babu wani abu ƙarami, sai dai kawai a ce abin da ya ci space da abin da bai ci space ba. Kuna gane lissafin? Misali, da mutum da ƙwaro a gurin ɗabi'a duk menene? Da halittu ne. Ina fatan mun gane. Kowanne yana da tsarin rayuwarsa da iyalansa da yadda yake rayuwa da abin da yake buƙata. Amma bambanci a nan shine a gurin ɗabi'a shine shi mutum ya ci guri ne da yawa, a nan sai a ce masa ƙato. Ita kuma shi kuma ƙwaro ya ci guri ɗan kaɗan, sai a ce masa me? Ɗan ƙarami. Misalin da zaka gane a wannan shine da kai da kunama, wanne fi girma? Eh, amma idan kunama ta harbe ka, ya kake ji? Kana hango ƙanƙantar? Me kake ji a jikinka? Zafi. Ashe kenan kai ne kake kallanta me kenan? Ƙarama kenan. Ashe tana da babban me kenan? Tana da babban tasiri. Da kai da maciji irin wannan da suke yawo banda babban can, wanne fi girma? Kaga ya fi ka. Amma yanzu ana sa maciji a masallacin da sai ga in banda ni ko ba mai tsayawa. Za ga mutane duk guduwa za su, tare da cewa ka fi shi girma, amma ka yarda cewa yana da wani tasiri wanda baka da shi. To a nan a little you add theory, abinda za mu nuna matashi a nan shine ka daina raina ƙananan abubuwa. Wai ka kalli abu ka ce ba za ka yi shi ba saboda menene? Ai ƙarami ne ko yana da ƙaramin tasiri. Wannan yana da matsala. Da na ɗaya da na biyu dukkaninsu makaranta ɗaya suka yi, haka ne? In aka ce an yi jaraba, aka ce wannan yayi na ɗaya, wannan yayi mai na biyu, ko aka ce an yi gasa, wannan yayi na ɗaya, wannan yayi na biyu, to za ka samu makaranta ɗaya suka yi. Sannan me? Sun zauna aji ɗaya, sannan malami ɗaya ne ya ilmantar da su, ɗakin jaraba ɗaya, komai ɗaya, komai ɗaya, komai ɗaya. Amma me ya faru?
Shine sai ka tarar na ɗaya yana da maki 100 daidai, na biyu shi kuma yana da maki 99 da rabi. 99 me? Shi kuma yana da wannan yana da maki 100. Idan aka tashi za a ce na ɗaya da na biyu, wa za a ce mai maki 100? Za a ce shine na ɗaya. To amma kalli tazarar, ɗan ƙaramin abu ne, sunansa me? Rabin maki. Wannan rabin makin shine abin da ya me yasa shi wannan za a zo a ce shine na ɗaya, wannan kuma a kira shi shine me? Ashe ƙaramin abu ba abin banza ba ne ba. Kun gane lissafin? Domin shine yanzu ya mai da kai a maimakon ka zama na ɗaya ka zama mai na biyu. Yanzu mutane ba na biyu suke ba, cewa suke ina na nawa, ina na ɗaya. Ko gasa aka yi, wa yake tuna na biyu? Kowa jira yake yi a ji waye na me. Ba ana yin musabaka Qur'ani ba? Kowa idan sai yana kan me? Duk wanda ya zo gasar musabaka so yake na me? In ɗanka ka kawo so kake na nawa? In matar ka kawo, a washe duku ne. Ina fatan mun gane. Idan rakiya ka zo, ina fatan mun gane, so kake ka ji an ce ta yi me? Na ɗaya. Amma mai na ɗaya sai ka ji an ce maka wannan yayi na ɗaya ne saboda rabin maki. To a nan shine kada ka raina wanda yake da ƙarin rabin awa a cikin karatu a kanka, zai iya wuce ka. Kada ka raina ma'aikacin da yake riga ka zuwa ofis da rabin awa, zai iya samun promotion kafin ka. Ina fatan mun gane. Kada ka raina wanda yake tashi da daddare da rabin awa kafin asuba ya yi sallah ya zikiri rabin awa, zai iya riga ka shiga aljanna. Ina fatan mun gane. Eh, sai kuma wani ɓangare yawwa, ina fatan mun gane. Sai kuma kada ka raina, ina fatan mun gane, wanda zai iya kiran Halimatu da ƙarin awa 1 da rabi, kai kuma ka tsaya awa 1, zai iya finka kasuwa. Ina fatan mun gane. Wannan dai rabin ɗan ƙaramin abu ne, ɗan ƙaramin abu, ɗan ƙaramin abu, ɗan ƙaramin abu, amma kuma da ƙarshe yana da me? Yana da babban tasiri. Shine wannan sai suke cewa shine little space, ɗan ƙananun abubuwa, ɗan ƙananun abubuwa. Yau idan kullum kana yin karatun rabin awa 1, shine abin da Allah ya hore maka, ka raina. Yau rabin awa, gobe rabin awa, jibi rabin awa, gata rabin awa, idan suka taru me za su ba da? Awoyi. To sai ka tarar da ɗalibi, ka ce me yasa baka yin karatu? Sai ya ce wallahi ai ban da lokaci. Baka da me? Lokaci. Sai ka tambaye shi, shin kana da lokaci rabin awa a rayuwarka da zaka iya yin karatu? Sai ya ce me kuma rabin awa za ta yi? Ina fata mun gane. Ya raina me kenan? Ya raina rabin awar. Amma wannan rabin awar shine yake ganin ta me? Karama. Amma idan aka sanya ta cikin aiki, babba mai take? Babba take zama. To saboda haka a mazauninka na matashi, kada ka raina ƙananan abubuwa. Ƙaramin lokaci da zaka ƙara akan tilawa zai iya haifar maka da ka zo na ɗaya. Ƙaramin lokaci da zai haifar zaka ƙara akan lokacin karatu zai iya sanya ka samu first class. Ƙaramin lokaci da zaka ƙara a gurin aiki zai iya sawa ka samu promotion. Ƙaramin lokaci da zaka ƙara akan yadda zaka tsara rayuwarka ka shirya zai iya sanya maka ka sauƙin al'amura da kuma gudanar da su. Wannan yana ga cikin abubuwan da suke muhimmai wanda matashi ya kamata a ce ya mai da hankalinsu. Sai kuma wato alhaƙa'iƙu thalatha, ma'ana abubuwa guda uku wa'inda su ne wato pillars da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya gina rayuwar nan a kanta. Abubuwa ne guda uku. Duk inda zaka kewayo a rayuwa, sawa'an ka yi yadda da Allah ko baka yadda ba, kana yin musulunci ko baka yadda ba, kowane irin ba ma guji ne kai, to wa'annan abubuwa guda uku suna da me? Suna da alaƙa da kai, kuma pillars ɗin rayuwa ga baki ɗaya a kansu yake. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin sarki. Ana fatan mun gane wannan bayanin da aka yi. Ko da mutum bai yadda akwai samuwar Allah ba, ma'ana ya zama mulhidi, atheist, to dukkaninsu sun yarda cewa nature ce take tafi da al'amura, ko? To shikenan, muƙaddara ma nature ɗin ce. Ina fatan mun gane. Ka san haka na ga wannan mulhidin Sadhguru, ina fatan mun gane, masu bi na Facebook sun san yi wani rubutu dogo a kansa, kasuwancin ilhadi, yana ta wasu 'yan kwane-kwanensa. Ina fatan mun gane. Shi bai yarda da samuwar Allah da samuwar addini ba, amma wai ya yarda akwai wani wato wani intelligence space wai da yake kiransa Akash. Ina fatan mun gane. Wai shi wannan Akash din.
Wai shi yake gudanar da duniya, shi yake tsara tafiyar taurari, shi yake tsara tafiyar rana, shi yake tsara tafiyar wata, shi ne yake riƙe da sama kar ta faɗo. Ka ji wayo, ina fatan mun gane. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Wannan wayo ne, amma su yana je yana ta gaya musu babu Allah, amma yadda akwai wanda yake gudanar da wannan tsarin. To in dai akwai wanda yake gudanar da wannan tsarin kuma shi yake riƙe su kar su faɗo, to wa ya kamata a bi kenan? Shi kenan. Kaga Allah kalli dai ka tabbatar akwai wanda yake kula da duniya, Allah kenan. To shi Allah madaukakin sarki, foundation ɗin farko da zaka yi wa kanka a mazauninka na matashi shine sanya Allah a cikin al'amuranka. Idan a mazauninka na matashi aka raba ka da Allah madaukakin sarki, Allah a mahanga ta musulunci, ina fatan mun gane, to ka shiga tsilla tsilla. Ka shiga me? Tsilla tsilla. To concept na abin da ya shafi Ubangiji yana da rassa da yawa. Misali daga ciki akwai batu na addini, saboda shi addini shine tsarin da Allah ya sanya mutane su bi shi domin su samu rahamarsa. Me dalili? Wane ne ya shawara ko aka yi shawara da shi kafin a kawo shi duniya? Akwai shi? To yadda ka ganka ka zo ba a yi shawara da kai ba ka zo, so haka in ka tashi tafiya za ka tafi ba za a yi me shawara da kai ba. Babu wanda za a kira shi a ce hello hello, kana jin mu? Ina fata mun gane. Eh, ka ce ina ji, daga ina ne? A ce daga lahira ne. Ina fata mun gane. Nan da kwana kaza za ka mutu, ka shirya. Ba wanda aka taɓa yi masa wannan. To wannan addini kenan. Haka nan annubuwa, annabta, Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Haka nan alƙadar, imani da ƙaddara. Haka nan at-tadbir. To wannan shine gaba da za mu bata muhimmanci, shine wato juyawar al'amura. Wanda yake juya al'amura shine Allah madaukakin sarki. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Haƙiƙa Allah Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da kuma ƙasa fi sittati ayyam, cikin kwanaki nawa? Shida. Sun mastawa al'arsh, sannan ya daidaita me akan al'arsh. Yudabbiru al'amra, shi yake juya me? Shi yake juya al'amara. Yudabbiru al'amra, shi yake juya al'amara. Ina so ku dawo kan juya al'amuran ne. A mazauninka na matashi a yanzu ana yi maka ƙulumboto, wasu su zo da wasu tsarurruka su ce ga tsarin da za ka samu kuɗi kai tsaye. Haka ne? Ana yi ko ba a yi? Ba sai na ba da misali da 'yan abubuwan da suka faru ko? Wancan ɗan application ɗin ka sake 7,000 ka kwashe 70,000. Ka ji fa? Ina fatan mun gane. Wancan application ɗin a ce ga wani website ka sa 10,000 ka yi referral za ka samu dubu nawa? 50,000, 100,000. As-sabiquna al-awwaluna su su fice, ina fatan mun gane. Su kuma waɗanda suka biyo su, fa khalafa min ba'dihim khalfun, ina fatan mun gane. Su kuma sai zamto ada'u salata, ma'ana sun rasa kuɗi su kenan, ina fatan mun gane. To wannan yana ga cikin abin da matashi zai sanya a cikin al'amarinsa. Ba a yin gaggawa cikin yin lamarin kuɗi, yanzu za a halaka ka, yanzu za a sanya ka cikin abin da yake na halaka da tsubbu da wane ne. Ba na su kai yan Pi, a je a ci gaba da mining, ina fatan mun gane. Ba ruwana da ku yan Pi, ina fatan mun gane. A je a ci gaba da mining ko? Tunda dai ba kuɗi za ka saka ba ko? Yau wadatar ma da kake amfani da ita kai Facebook da WhatsApp, kaga idan an ce za ka yi mining shikenan. Kawai dai ka sa a mining, amma ka ci gaba da mining, ina fatan mun gane. In ta fashe alkhairi, in bata fashe ba ma dai shikenan ko? Daman baka sa a ranka ba. To wannan yana ga cikin abin da ake halakar da matasa. A zo a saka a harkar tsubbu, a zo a saka ka bi miyagun 'yan siyasa, a zo a saka kai wasu abubuwa waɗanda za su fitar da kai daga cikin shari'ar Allah. To wallahi ka sani, Allah shine wanda yake yudabbirul amra, shi yake juya al'amari. Duk yadda za a sanya ka a mazauninka na matashi, wani ya nuna maka zai maka arziki, ko ga wata hanya da za ka yi tsubbu ko ka yi tsafi ko kaza, ko za a sanya ka makaranta sai an yi lalata da kai, ko za a baka aiki sai an yi lalata da kai, ko za a baka kaza sai an yi lalata da kai, ko za a kai ka kasuwa sai an yi kaza da kai. To wallahi kada ka bi, halaka ce malam. Wallahi ba wanda yake wani kuɗi, babu wanda yake wani arziki. Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Babu wanda zai maka arzikin da Allah bai maka ba. To matashi, ka riƙe wannan fila ɗin a wannan zamani, ka a raba ka da Allah. Ana raba ka da shi ka shiga tsilla tsilla. An gane wannan kenan. To.
To wannan yana ga cikin pillar na ɗaya da za ka riƙe a mazauninka na matashi. Sai abu na biyu, wani yana cikin pillars na rayuwa, shine at-taghyir ko at-taghayyur, canji. Babu abin da yake gaskiya bayan Ubangiji a wannan rayuwar sama da sauyi. Ka me nake nufi da sauyi? Shine duk abubuwan da Allah ya halicce su, to kullun suna cikin me? Sauyawa, sauyawa, sauyi. Ka je ka saurari laccar ɗan uwana matashi kashi na ɗaya, zaka ji akwai wani bayani da muka yi dogo akan akwai wasu watanni ne ko shekaru waɗanda idan ka ɗauke su a mazauninka na ɗan adam, to jikinka a 2020, tun daga kan ɗan yatsan ƙafarka zuwa saman gashin da yake samanka, an canza maka shi baki ɗaya. An canza shi komai komai fa na ce ma, ina nufin komai. To Allah ya canza maka shi. Akwai wani system da Ubangiji yake bi yake transformation ɗin ɗan adam cikin lokaci ƙanƙani, sai ɗan adam ya canza. Yanzu wannan jikin da kake da shi ba shine karan jikin da ka ɗauki hoto da shi a 2020 ba. Yanzu an sauya maka wani, ka sani baka sani ba. To a rayuwa Allah ya sanya wasu canje-canje. Rana haka in ka ɗauke ta, duk wanda yake bibiya al'amura ya san case ɗin climate change, wanda climate change issue ne abin da ya shafi sauyi da ɗumamar yanayi na yadda duniya take cikin mi sauyawa, take canjawa. To har da ni da kai da mu dukkaninmu muna cikin sauyi da canji. Yanzu da na shigo masallacin nan, kai ma ka shigo masallacin nan, to ba the same ba ne akan yanzu da kake jina. Ana samun me? Sauyi. Idan ka ja numfashi, an sami me? Sauyi. In ka shaƙi wani, an sami me? Sauyi. Ana fatan mun gane. Numfashin da ka shaƙa ba shine numfashin da zaka shaƙa a nan gaba ba, har abada ya tafi kenan. Sannan numfashin da ka fitar ba shine numfashin da zaka yi ta fitarwa ba, wani an canza maka da wani har abada. Kullum cikin sauyi kake, sauyi, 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 sauyi. Ana fatan mun gane. Ko kuma maka gwari gwari, canji, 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 canji. Ina fatan mun gane. An gane canjin? An canji ko ba canji ba? Yawwa, change ko an canju. Ina fatan mun gane. To akwai abubuwan da nake so na dawo hankalin ma'anan shine Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin littafinsa: "Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara." Allah yake cewa: "Malakum la tarjuna lillahi wa qara." Me yasa ku mutane la tarjuna lillahi wa qara, ba kwa sa rai ko ba kwa yin wani abu da zai girmama Ubangiji? Ana magana akan mutanen da suke ba musulmai ba kenan. Wa qad khalaqakum atwara, bayan Allah ya halice ku atwaran, jam'i ne na tsawur, ma'ana mataki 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 mataki. Kana ciki, kana ɗigon mani, kana kaza, kana kaza, duk wani karatun da muka sani, har zuwa lokacin da tsufa zai zo maka, girma ya zo maka, a ce gashi zaka rasu. To inda rigima take shine, a kowane mataki da kake a rayuwa, to akwai irin nauyin da Allah ya ɗora maka kafin sauyi ya same ka. Kuna gane lissafin? Yanzu a lokacin da kake yaro, kake tasowa, lokacin kafin a farlanta maka sallah da ibada, baka da littafi da ake rubuta maka zunubi. Ina fatan mun gane. Saboda akwai wani sauyi da kake jira bai same ka ba. To sai lokacin da alƙalami ya ɗauke ka, sai a ƙara canza maka wasu ayyuka, saboda yanzu ka me kenan? Ka samu sauyi. So lokacin da ya yi tafiya ta tafiya, sai aka ce ka yi aure, to shi ma yanzu sai a ƙara ɗora maka wani nauyi, saboda ka sami me? Ka samu wani sauyi. Kana yin tafiya, sai aka baka wani shugabanci, sai a ƙara ɗora maka wani nauyi, saboda ka me? Ka samu wani sauyi. A haka sauyi yana samun ka, nau'in nauyin yana ƙara bayyana. To kamar haka matashi yake a cikin rayuwarsa. Yanzu a lokacin da kake matashi, ka je ka nemi ilimi, babu wanda zai buƙaci ilimi a gurinka a yanzu, babu. Amma tafiya za ta tafi, akwai lokacin da za kuma a buƙaci ilimin daga gare ka. Ina fatan mun gane. Irin wannan ta faru da Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce wani abokinsa, ya ce: "Wani, yau sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna nan da yawa, mu je mu nemi ilimi a gurinsu, mu je mu yi karatu." Sai shi abokin nasu ya ce masa: "To kai banda abinka Abdullahi dan Abbas, waye zai buƙaci ilimi a gurinka?" Ina fatan mun gane. Ga sahabbai nan burjik, Waye zai wani tunanin ya zo gurin ɗan Abdullahi ɗan Abbas ya je ya karatu? Abdullahi bin Abbas sai ya masa shiru, saboda ya fahimci wannan tunaninsa, kamanninsa, makomarsa a hannunsa. Ina fatan mun gane. Ba zai fahimci abin da ake so a wannan ɗinsa ba. Sai Abdullahi bin Abbas ya ƙyale shi. Sai shi Abdullahi bin Abbas ya tafi ya je ya nemi karatu. Lokacin ga malamai nan buju-buju. Saboda haka shekara ta tafi, sauyi yana samuwa ko baya samuwa? Canji yana faruwa ko baya faruwa? Sai wata rana tafiya ta yi tafiya, kawai sai shi wannan mutumin sai ya tarar da wata makaranta, ɗalibai sun cika dankam, ana ta neman ilimi. Shi ma daga ƙauyensu ya ƙunso fatawa, ina fatan mun gadi, yana so ya je a bashi fatawa. An ce duk malamin duk garin nan ba malami sai wancan da ka gani ana karatu a gurinsa. Ya mammatsa, aka ɗan tuttutsa, leƙa wannan da zai sai gawa Abdullahi bin Abbas, sai ya ce, "Wallahi kafi na hankali." So wannan ita ce da sauyi yake ba wa mutane damammaki a rayuwarsu. Ka je kai digiri yanzu, ba wanda zai zo ce maka zai baka aiki. Daman shi uban tafiya ya faɗa ko ya faɗa ko bai faɗa ba? Amma wannan maganar kar ta sa ka ƙi yin karatu, bawan Allah. Dama ai ana so a yi karatu ne don sunansa ilimi, ba don a samu aiki ba. Mu haka muka sani. To ka je ka yi karatu, ka je ka yi digiri, bayan shekara 5, bayan shekara 6, sama da haka, ƙasa da haka, zai iya wa wata rana kana zaune sai ka ji an ce ana neman masu electrical engineering, ga albashinsu dubu kaza. To in ka ji wasiyar shi wancan ka ƙin karatu yanzu, ina fatan mun gane, bayan an samu sauyin gwamnati, an samu canjin da ya fi wannan canjin alheri, ina fatan mun gane, ko ba kwa fata ne? To sai dai ka ji wata rana an ce duk ku kawo kwalayenku, yayi ko bai ba? Amma idan ka ɗauki wannan maganar a yanzu ka ƙi yin karatu saboda an ce gwamnati ba ta da kuɗi, ba za ta baka wannan aiki ba, ka yadda, to kai ma ƙarshe bayan shekara 5, bayan shekara 10, an samu gwamnatin da tafi wannan alkhairi, to sai dai ka ji an ce ka kawo takardunka, sai ka gane su o'o sun fi ka me hankali, sun fi ka wayo. Wani na daga cikin sauyi a rayuwa. Da yawa waɗanda kake ganin su ba komai ba, tafiya sai ta tafi, sai kaga kuma saboda sun yi wani abu lokacin da suke matasa, dama tana zuwa, sai ga kamar don wannan aka halicce su a rayuwarsu. Da haka kaka yin karatun addini saboda a yanzu akwai daktawa ne, akwai daktawa ne, akwai daktawa ne, akwai shek ne, akwai shek ne, akwai alarammawa ne, akwai profesa ne. A'a, bawan Allah, ilimi sunansa ilimi, sawa'an an koya da gare ka ko ba a koya ba. Tafiya za ta tafi, rayuwa za ta baka dama, Allah zai baka sababi. Wani lokaci wata rana sai dai kawai ka ji cewa an buƙaci kaza, za a yi kaza. To a lokacin shine idan kai ilimi, kai karatu, kai kaza, to sai ka ga cewa wannan abin daman can da maka ce Allah ya ajiye maka. Amma idan ka ƙi yanzu a lokacin da kake matashi, aka samu wannan sauyi ɗin da canji, to sai ka zanto kana ciza baki. Don haka matasa, kada kowa ya sare muku gwiwa. An ji? Wallahi kada kowa ya sare muku gwiwa. Ku yi ilimi tukuru, ko ba a baku komai ba, sunan ilimi ilimi ne. Nakan faɗa, nakan maimaita, na ce yau ko da ba a baka kwandala ɗaya ka samu kwandala ba cikin ilimi, amma kasancewar yau za ka iya tsara rayuwarka, ka iya kiyaye al'umma daga sharrinka, ba za ka iya cutar da su ba, ka iya sanin ciwon kanka da za ka amfani kanka, tsakani da Allah, ko nawa ka kashe kai karatu, ka ci riba ko ka yi asara? Ka ci riba. Ina fatan mun gane. Shi yasa waccan tsohuwar ministan, wannan prime minister ta Germany, Angela Merkel, na sha ba da wannan misali. Akwai wani lokaci da ta yi budget a Germany, sai ya zanto ilimi a ƙasar ya samu budget mai gwaɓi da yawa. Sai wasu suka tambaye ta, "Hajiya, ranki ya daɗe, me yasa kika ware wa ilimi wannan kuɗi mai yawa ma dudu a kashe wa ilimi?" Sai ta faɗi wata magana wacce take muhimmiya, kowa ya ji ta, wanda a ƙasar nan ba a aiki da ita, ba fa aiki da ita, ina fatan mun gane. Sai ta ce, "Ai yanzu mun san abin da ilimi ya ci, ma'ana mun san abin da ilimi ya ci shine ga sha mun ware masa biliyan kaza. Amma ta ce idan muka bar mutane jahilai, nawa za su ci wajen controlling ɗinsu?" Ina fata kun gane. Ma'ana yanzu aka bar mutane jahilai, to nawa gwamnati za ta kashe wajen controlling ɗinsu? Kai ka san ko yadda ake control ɗin jahili? Ina kaga sai an siyi bulala, ina fatan mun gane, sai an kawo yan vigilante, sai an kawo yan hizba, sai an kawo yan karota, sai an kawo sojojin sama, sai an kawo na ƙasa. Ina fatan mun gane.
Yau sai an zuba CID, sai an kawo police, ina fatan mun gane, sai an siyi bindigu, sai an siyi igwa, ina fatan mun gane. Duk wannan kayayyaki ne da za a ƙi jahilci. Na to ka ji ma malamin mun ƙari ya ce sai an gina kurkuku, ina fatan mun gane. Shi yasa aka gina mana katuwa, ina fatan mun gane. So wannan ita ce gaskiyar magana. Da yawa waɗannan abubuwan da suke faruwa na laifuffuka a ƙasashenmu na Afirka, ummul aba'isinsu abu biyu ne: talauci da jahilci. Talauci, wato fake talauci da aka ƙirƙira, sai kuma shi ma fake jahilci da aka ƙirƙira. Amma yau wa'innan matsalolin da ake samu na kaza na kaza na kaza, inda tun farko ƙasar tana da asasi mai kyau akan harkar ilimi, sannan an yaƙi talauci, wayya ma za a yi mai ilimi ya ɗaukan ma barandami? Eh, zai yiwu? Yanzu hararo wani malami, wani matashi mai ilimi, kayi ƙur'ani, kayi islamiyya, kayi boko, kayi addini, kawai wai wani ɗan siyasa zai tafi rally, kawai sai ka ɗauko barandami ku tafi. Ka hararo a ƙwaƙwalwarka, zai yiwu? Ko kuma a kirawo ka, "Hello, hello, Nasiru, kana ina ne?" Ka ce, "Ina gida." "To gashi an kawo tsaraba, ka zo ka karɓa." Wai me tsarabar? Kayan aiki. Ka san me kayan aiki? Kayan ƙwaya. Ina fatan mun gane. Ya zo ya karɓi nasa ya tafi. Yanzu mai ilimi zai wannan? To wallahi matasa ku tashi, wallahi babu mai taimakon ku a ƙasar nan. Ku tashi ku taimaki kanku. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ina fatan mun gane. Allah ya taimake mu. Sai kuma abu na ƙarshe akan wannan haƙiƙoƙi, ai yanzu kun fahimci hikimar sauyi ko? To ka sauya kafin sauyi ya zo ya same ka. Idan baka sauya ba kafin sauyi ya zo ya same ka, sai a kasa sauya ka. An gane? Sai kuma abu na gaba da yake da alaƙa da wannan shine time space. Ana fatan mun gane. Shine daga cikin usul na sauyi, shine lokaci da guri suna yin tasiri. Yanzu misali, akwai inda ai a da dajijjika ne, yanzu ina ne? Garuruwa ne. Yanzu masallacin nan shekara 1000 baya menene shi? Yanzu menene? Yanzu gari ne cikin masallaci. Shekara 2000 baya menene? Shekara 3000 baya, shekara 100,000 baya menene masallacin? Kun fahimci sauyi? Amma yanzu bisa albarkaci na lokaci da Allah ya ba da na time space, to komai Allah ya kaddara shi, kuma komai zai zo ya sami yadda Allah Ubangiji ya hukunta shi. Yau gashi inda yake daji yanzu ya zama masallaci, ya zama cikin gari. To time space, yadda kaga Allah yana halittar guri, to haka Allah ya halicci guri a cikin lokaci. Ana fata kun gane. To saboda haka idan mutum ya mai da hankali yadda ake samun sauyi na lokaci, wanne yana yin tasiri akan sauyi na gurare, shi kuma sauyi na gurare yana yin tasiri akan rayuwar mutane. Ina fatan mun gane. Don haka ka sauya, ka canja, kar ka bari. Allah yana canja ka naturally, amma kai kuma ba za ka iya canja kanka optionally ba. Ina fatan mun gane. Allah yana maka canji na ɗabi'a, amma kai ba za ka wa kanka canji na sa kai ba. To wannan yana ga ciki. Sai kuma abu na uku, wacce ita ma haƙiƙa ce a cikin rayuwa, shine mutuwa. Yawanci in an zo definition ɗin mutuwa muna yin kuskure. Ina fatan mun gane. Yawwa, in ka tambayi mutane da yawa menene mutuwa, wani zai iya ce maka shine ka daina rayuwa, ko ka daina rayuwa shine mutuwa. A'a, ina fatan mun gane. In ka tambayi mutane menene kishiyar mutuwa, sai su ce maka me? Rayuwa. Wannan shi ma kuskure ne. Ina fatan mun gane. Rayuwa ba ita ce kishiyar mutuwa ba, mutuwa ba ita ce kishiyar me? To bara ku ji sabon tafsiri. Ina fatan mun gane. Wato shi wanda aka ce maka ya mutu fa, ba fa daina rayuwa yi ba. Ina fatan mun gane. A'a, an yi switching ne. Ai ka san switch ko? Yawwa, an yi switch ne, an samu canji ne. Daga nan ya tsallaka me? Yawwa, kana Nijar sai ka tafi me? Sai ka tafi Togo misali, ko kan mu ce kana Najeriya sai ka tafi me? Nijar. Ka daina rayuwa ne? Me ka samu? Ka samu sauyi. To kana duniya sai ka tsallaka me? Ba fa lahira ake zuwa ba. Ai ana barzahu. Ina fatan mun gane. Wato kowa yana fa barzahu fa. Ina fatan mun gane. Har yanzu ba a shiga aljanna ba, kuma har yanzu ba a shiga wuta ba. Kowa yana nan an tare shi a ina? Barzahu. Ina fatan mun gane. To za ka tafi barzahu. Daga barzahu ne ake yin tikiti sai a tafi ina?
A lahira ne, ina fatan mun gane. Yawwa, in aka je lahira, to a nan ne department da yawa ko? Akwai department da yawa, akwai 'yan can, akwai 'yan nan. To ita mutuwa, wato ana samun wato switching ne. Da kana duniya, kana yin rayuwa irin ta duniya, to sai yanzu aka maka canji, ka samu promotion ne ko demotion. Kaga wanda ya shiga kabar, ya shiga barzahu na illiyin, wanda ya sami promotion. Wanda ya shiga barzahu kuma na sijjin ya sami demotion. Ina fatan mun gane. Amma ba daina rayuwa kake ba. Shi yasa ma ai za ku ji ko a hadisi, idan an zo mala'iku sun zo, cewa ake mala'iku sun zo kashe rai ko sun zo zara rai? Me suke zuwa yi? Ma'ana sun zo zara ran, ma'ana shi ran aka ɗauka aka tafi da shi ina wani guri, aka bar me? Aka bar babbaji, aka bar gangar jikin. Saboda haka mala'iku ba kashe rai suke ba. Shi rai immortal ne, ina fatan mun gane, baya mutuwa, sai dai kawai ya ji daɗi ko ya me, ko ya sha wahala. Wanda suka shiga aljanna rayukansu su ji daɗi, wanda suka shiga wuta rayukansu su sha wahala. Amma mala'iku ba zuwa wai suke su kashe rai ba, mala'iku suna zuwa me? Zara rai ne, ko kuma ka ce ɗaukar rai. To me mutuwa kenan? Shine daina motsi. Ina fatan mun gane. Shine kawai, ba wani dogon sharhi. Saboda haka lokacin da jikinka ya daina me? Motsi, to wannan lokacin kayi me kenan? Kayi mutu kenan. Shi yasa ku ji da kyau, bacci da yake ana daina motsi sai ake kiransa me? Kanin mutuwa. Ina fatan mun gane. Me dalili? Saboda a ciki baka me? Baka motsi, sai a kira bacci kanin mutuwa, ma'ana ƙaramin mutuwa. Ita mutuwa ita ce anti babba, ina fatan mun gane. Shi kuma bacci shine anti dan ƙarami, ina fatan mun gane. To amma idan mutuwa ta zo, da yake ita ba za ka farka ba sai a can, to shi wannan daina motsin da kai, wannan shi ake kiransa me? Mutuwa. To a nan akwai abubuwa da suke da alaka da yawa kan mutuwa. Misali, akwai batun zararan, ina fatan mun gane. Akwai batun sakamako, akwai batun hisabi, akwai batun aljanna, akwai batun wuta, akwai batun siraɗi. An san siraɗi ko? To Allah ya tsallakar da mu. Akwai batun wato shan tafkin alkausara, inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar. Akwai batun wato annazuru ila wajhillahi ta'ala, kallon fuskar Ubangiji. Allah ka sanya mu cikin wanda za su kalli wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ya sanya mu ciki. To wannan karatu a mazauninka na matashi, mutuwa kar ta rabu da kai saboda dalilai guda biyu ko uku. Ɗan uwana matashi, ka ji, duk masu yin lissafi a duniya sun bayyana cewa waɗanda suka fi mutuwa, saurin mutuwa a duniya su ne matasa. Ina fatan mun gane. Matasa su suka fi kowa riga mutuwa. Kafin tsoho ya mutu, to zaka samu matasa da suka mutu da yawa. Wani sun yi rigima da abokinsa akan Barcelona, ya kashe shi. Ana yi ko ba yi? Wasu matasan sun fita rally na siyasa, sun yi shaye-shaye, wannan ya buga wannan, shi ma wannan ya buga wannan. Su waye suka mutu? Matasa ne. An je an yi hatsarin mota, su waye suka fi tafiye-tafiye da kai kawo? Su ma menene? Matasa ne. An zo harkar yaƙi, da yawa waɗanda ake ɗiba sojoji da wane ne menene da 'yan sanda, za ka tarar menene? Matasa ne. Su ake tura kuma da su ake rigimar, da su ake kashewa. Su ma dai menene? Matasa ne. Su kansu 'yan bindiga daɗin, ina fatan mun gane, da suka hana mutane zaman lafiya, su ma menene? Matasa ne. Su ma an yi ba ta kashin a kashe su, su ma matasa ne. Sannan idan ka ɗauka a harkar abin da ya shafi kai kawo na rayuwa, to in kai wannan lissafin zaka tarar da cewa matasa su ne suke yawan mutuwa. To a matsayinka na matashi, kada tunanin mutuwa ya bar ƙwaƙwalwarka. Ka daina tunanin cewa wai za ka mutu ne idan ka tsufa. Wannan ɗaiɗaiku ne suke samun haka. Ni yanzu kamar ni zan iya maka lissafi tun daga matakin firamare har zuwa lokacin digiri, zan iya maka lissafin abokanai na kamar guda 10 ko 15 wa'inda na sani, wanda muka taso yanzu zuwa yanzu sun rasu, kuma yan uwana ne matasa. To yana daga cikin abin da shedan yake wa matashi wasu wasi shine kana da lokaci. Kun ji wannan maganar? Kana da me?
Ba nawa kake, ɗan 20 ne, ɗan kaza ne. Wannan ƙarya ce tsagwagwanta, ina fatan mun gane. Saboda babu abin da kake da shi sai yau, sai yanzu, shine kaɗai abin da kake da shi. Na san wanda suka saurari laccar ɗan uwana matashi kashi na nawa? Na biyar, sun ji wannan karatun, falsafatul an wal yau. To a mazauninka na matashi, in kullum kana tunanin wai kana da lokaci, kana da lokaci, kana da lokaci, to wallahi baka da shi din, kuma ba ranar da zaka same shi. Don haka yanzu ɗin nan da kake jina, duk wani abu da ka sani muhimmi a rayuwarka mai muhimmanci, to ya je ka fara yanzu tunanin ka je ka yi shi. Gobe babu ita, hasashe ne fa, babu gobe. Ina fatan mun gane. Me kake da shi yau? Gobe hasashe shi. Zai iya wa a yi ta da kai, zai yi wa me babu kai. Shine nake cewa sanin cewa akwai gobe shine mafi girman dalilin da yake sanya yawan mutane, mafi yawan mutane, rashin iya amfana da yau ɗinsu. Da an zo suka ce sai gobe, zo mu tafi makaranta, sai gobe, sai gobe, sai gobe, sai gobe, sati ɗaya sai gobe, wata ɗaya sai gobe, shekara ɗaya sai gobe, shekara 10. Ba haka ba ne ba? Duk abokananka sun gama, kai kuma har yanzu goben taka me? To duk abin da za ka yi shi shi yanzu, fara lissafi daga yanzu, gobe hasashe ce. An fahimci wannan karatun? Sai kuma abu na biyu da za ka sanya mutuwa a cikin tunaninka a matsayinka na matashi shine a tuna cewa za ka mutu yana yi wa mutum intriga ne, ma'ana yana sa mutum ya yi abubuwa cikin hanzari, saboda ko da yaushe za a iya me kiransa, domin ya san fa'iza ja ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Da Allah ya kira ka, amsawa ake. Shi kira Ubangiji ko babu network zai zo, dan kai ne network din. Ina fatan mun gane. Ana kira ka zaka zo. Ina fatan ka gane. Shi yasa ku kalli wani abun mamaki: Allah yana iya ɗaukar ran mutum yana karatun Ƙur'ani, kuma Allah yana ɗaukar ran mutum yana zina. Allah yana ɗaukar ran mutum yana azumi, kuma Allah yana ɗaukar ran mutum yana shan giya. Allah yana ɗaukar ran mutum yana ƙyamun laili, kuma Allah yana ɗaukar ran mutum yana caca. Idan da aikin 'yan adam ne, da sai a ce wanda yake caca idan ajalinsa ya zo a bari me? A bari ya me? Ya gama. In ya gama kuma sai ka je ka ga masa kai sallah. Ina fatan mun gane. To amma da yake aiki ne na Ubangiji, a'a, ko me kake, da an kira ka zaka me? Zaka tafi. Mutum yana yin tuƙi a mota, ajalinsa yana cika, Allah ba zai jira a ce wasu ya yi fakin ba. Ina fatan mun gane. Motar ta tsaya, ya zauna, ya sha ruwa, ya huta, sannan me? A ɗauki ransa. Yana cikin yin tuƙin Allah zai ɗauki ransa kuma ya tafi. Akwai mutumin da ya faru da wannan anguwanmu, yana cikin tuƙi Allah ya ɗauki ransa, sai fa gauniya mota ta fara menene, ya rasu. Yanzu in kai ne zaka ɗauki ran, cewa za ka yi mu jira ya sauka, a jira, a jira. Ina fatan mun gane. To matashi, ka ji da kyau, idan ka san zaka mutu, to wannan zai sa ka sauri sauri ka dinga yin abubuwa muhimmai a cikin rayuwarka. Duk abin da bai da muhimmanci za ka ka cire shi, ka cire shi, ka cire shi, ka cire shi. To sai ga baki ɗaya rayuwarka tun daga ƙarfe 4:30 ko ƙarfe 4 na asuba har zuwa ƙarfe 10 ko 11 da za ka yi bacci, to komai a rayuwarka a lissafe yake, kuma muhimman al'amura ne a ciki. Me dalili? Saboda baka da space ɗin da zaka mi bata, saboda kowane lokaci zaka iya mutuwa, zaka iya koma ga Allah. Kun ji dalili? Na haka matasa a sa wannan a cikin rai. Sai kuma abu na ƙarshe, a min ishara lokaci ya cika, ina fatan mun gane, da shi zan ciki, an gane. Shine wai aka ce how to sell yourself, yadda zaka sai da kanka. Ai duk mun san ana yin kasuwanci ko? Duk lokacin da aka ce ana yin kasuwanci, za ka tarar da cewa mutane suna ƙawata me abin da za su siyar. A yi maka talla, a yi maka waƙoƙi, a yi menene, duk menene ake yi wannan. Wai za a yi maka talla, a yi symbol ko ana tallan menene, a makilin na wanke haƙora, ina fatan mun gane. A samo da wata bankaɗaɗɗiya ta washe mi baki, ina fatan mun gane, ta washe haƙori, wai ma'ana yadda haƙoranta suka yi fari, kai ma haka naka za su yi fari. Ba na menene? Marketing ne, advertising ne, talla ne ko? Idan sabulu ne, a hasko wani daman wanda shi ba daman can fari ne fa, ina fatan mun gane, daman can fari ne, sai a nuna maka wai saboda me wannan man da yake wanka da shi, wannan sabulun yayi me. Haka ma a ɗauko wata mata an maka tallan mai, ita ma daman can fara ce. Haka ne sai a zo haka masu gashi.
To hatta kai kanka za ka iya wa kanka wannan abu. Abubuwa guda biyu su suke monitoring ɗin kasuwanci muhimmai. Akwai wasu abubuwan ba nan ba, amma ina su ne muhimmai. Shine quality, quality, sai kuma marketing. Ina fatan mun gane. Quality shine nagartar abin da me kake siyarwa, sai kuma marketing, yadda kake yi me talla. To kai ma kanka a mazauninka na matashi kana buƙatar wa'annan abubuwa guda biyu. Shine kamfani kullum yana yin la'akari akan quality ɗin abinsa, yadda zai ƙara nagarta shi, ya ƙara kyautata shi, saboda ya san yana da competitors masu yin gasa da shi. Idan bai yi abinsa dan wasu ya fi nasa kyau, to za a fi shi kasuwanci. To da haka kullum quality yana gabansa, sai marketing, iya talla. Kullum a shafe ƙofa da abin magi, a shafe abubuwan kaza, duk gashi na ana yi saboda a yi marketing. To kai ma sai kai wa rayuwa kawai ina abun guda biyu. Na farko shine idan kana da quality na hadda Qur'ani, wannan ai quality ne ko? To kai ƙoƙari ka ƙara wa kanka wani quality din, shine sanin ma'anonin Alƙur'ani. Ina fatan mu gane. Mana bayan ka haddace Alƙur'ani, to wannan quality ne shi a karan kansa, zaman kansa yake. To idan kuma ka je ka san ma'anonin Ƙur'ani, yanzu ka ƙara wa kanka wani mai kenan, wani quality ɗin kenan. Ran da aka zo aka ce ana son wanda yake ya haddace Ƙur'ani kuma ya san ma'anonin Ƙur'ani zai yi tafsiri, ka ci ko baka ci ba? Ka ci. Amma idan aka zo aka ce ana buƙatar wanda yake ya san Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, ya san ma'anoninsa, amma kai hadda kaɗai ce da kai, a nan wannan damar kana kallanta ba za ta sami ka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Bayan ka yi quality na wato sanin ma'ana Alƙur'ani, to sai a ce kuma quality na uku shine sanin yaren Larabci. Ina fatan mun gane. Shi ma quality ne mai zaman kansa. Sanin fiqhu quality ne mai zaman kansa. Sanin hadisi quality ne mai zaman kansa. Saboda haka duk irin damammakin da za a zo a ce sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, sai ka tarar da cewa da ƙarshe kai kana da me? Kana da wannan abin. Akan haka shine akwai wani karatu a ɗan uwana matashi da za mu, ina ga na ƙarshe, shine illolin ikhtisas, specialization. Mutane da yawa ne musu wayo. Dan an ce za ka karanta engineering a jami'a fa, ba wai ana nufin wai iya engineering za ka yi ta karanta ba fa. Wannan wayo ne fa. Kwakwalwarka za ta iya ɗauka abubuwa mai da yawa, ka shishigar da su, ka shishigar da su, domin ba lalle ba ne ba Allah ya sanya arzikinka a me ta cikin engineering. Misali, ba sai na kama sunan banki ba, na san wani banki da aka ba mu labarinsa, wato shugaban bankin ta Najeriya ga baki ɗaya chemistry ta karanta. Kwanji mai ta karanta? Me ya haɗa chemistry tsakanin da Allah da harkar kuɗi? To amma kaga ita ce director manager na me, na bankin gabaki ɗaya. Mai dalili? Saboda shi chemistry quality ne. Ina fatan mun gane. Harkar banking and finance shi ma menene? Quality ne. Da ta je ta gefe ta iyo wa'annan abubuwan, aka ga ta iya, shikenan sai aka zaunar da ita. To da yawa zaka iya karanta abu kuma arzikinka ba a nan yake ba. To don haka a mazauninka na matashi, duk wani abu da ka sani mai amfani, je ka neme shi, ƙara kanka quality, quality akan quality, haske akan haske. To sai ga duk tafiyar zamani sai an tafi da kai. Ina fatan mun gane. Duk yadda rayuwa za ta mulmula, to sai an mulmula kai ma me, kai ma da kai. An gane wannan? Sai kuma marketing. Ina ga wannan sai mun je dan uwana matashi kashi na ƙarshe insha Allah sai mu wannan. Abinda na faɗa daidai daga Allah ne, abinda na yi kuskure daga gare ne, Allah ta'ala ya yafe min da ni da ku baki ɗaya. A ƙarshe muna yin godiya ga kwamitin wannan masallaci bisa yardarsu da kuma amincewarsu muka shirya wannan lacca a wannan guri. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ina miƙa godiya ga 'yan kwamitin mu na Azzaman Foundation, tun daga kan wato Malam Aliyu Bulbula da su Malam Umar Lajin da mai girma Alhaji Hussein Brigade da Mubarak Muhammad da sauran 'yan uwa da nake gani, sai Abu Onaisa masu Al-Ahbab TV da masu ɗaukar hoto Malam Abba, ina fatan magani, da sauran 'yan uwa da muke tare da su, da kuma wanda ya kai kawo wajen ganin tabbatar wannan al'amari, a Malam Muktar wanda yake tare da ku, da kuma 'yan uwansa duk na gansu, su Baffa da su Mansur da su Shehi, ina fatan mun gane. Shehin mu Allah ƙara ma albarka. Sai kuma malamanmu da muke tare da su, duk ine muku addu'a Allah Ubangiji Madauki Sarki ya ƙara albarka a rayuwarku, Allah kuma ya ƙara haske a ciki.
Wannan duk ƙoƙari da muke wajen dawo da 'yan uwanmu matasa cikin tafarki madaidaici, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya taimake mu ya kuma datar da mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.